Larurar da tsaye da shi Allah ya sauka. To amma kuma sai ku yi wani aikin da aka samu. Mai wa'azi ne yanzu shine Sheikh Muhammad Kabiru Haruna. Shi ne ana rama mu Banjawi ya ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية. العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وضمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan gari na Mashi, a kuma wannan jiha ta Katsina, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci, wa'azi na ƙasa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta shirya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kun ga da idan Izala za ta yi wa'azi sai a ce a nemi bakin kasuwa ko ƙofar sarki ko filin wata firamare ko wani abu mai kama da haka. To amma yanzu tafiya ta yi nisa, jama'a ta ƙara yawa. Idan za a yi wa'azi ambaliya ake a shigo. In an je ƙofar sarki sai mutane su rinka suma saboda yawan jama'a. Yanzu lokaci ya yi lokaci, sai dai a zo a nemi fili a daji, sararin subhana, a share a cika sama kila a yi ambaliya a yi ta wa'azi. Ya Allah, muna ƙara jaddada godiya akan wannan.
Ya ku bayin Allah, wa'azi aiki ne na annabawa. Annabawa Allah ya turo su ne domin su yi wa'azi, domin su yi da'awa, domin su yi kira zuwa ga Allah. Wa'azi shi yake canja al'umma, wa'azi shi yake gyara al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da Allah ya turo shi, duniya ta gama rikicewa, duniya ta gama jagulewa, zalunci ya bayyana cikin al'umma, zina ta zama ruwan dare da duniya, ta'addanci da kisan kai ya zama ko'ina da akwai, giya ta zama ruwa wajen al'umma, mai ƙarfi ya murkushe mara ƙarfi, ba san kyautata makwabtaka ba, ba san sada zumunta ba, kyawawan halaye sun rabu da al'umma. Duniya ta rikice, gabar ta koma yamma, yamma ta koma gabar, kudu ta koma arewa, arewa ta koma kudu, duniya ta yi upside down. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tura shi zuwa ga al'umma. A wannan lokaci balarabin ƙauye yana iya yin caca da matarsa. Idan yana caca kuɗi ya kare, sai ya ce ga matarsa, sai ya karɓi matar a saka ta a caca. Idan abokin caca ya ci, sai ya ɗauki matar ya tafi da ita. ‘Ya'yan matar suna kallo suna kuka, amma dole su yi haƙuri, an ci uwarsu wajen caca an tafi da ita. Balarabe kawai akwai wanda ruwa ma bai sha sai giya. Wani balarabe yana cewa ba abin da ke masa daɗi a duniya kamar da tsakar dare, lokacin da duniya ta yi shiru, kowa na bacci, ya ɗauko tulun giya ya cika kogo, ya kwankwada, ya ɗirka, ya cika cikin sa bakin. Ya ce ba abin da ke faranta masa ciki kamar wannan. Aka ce saboda zai ya ce sunnatu sannat lana aba'una. Ya ce saboda shan giya mu a wajenmu wata sunna ce da iyayenmu suka sunnantar mana da ita. Larabawa saboda jahilci an kai matsayin da mutum idan matarsa tana da ciki, idan ta zo naƙuda sai ya fita da ita daji ya tona rami. Idan ta haifi ɗa namiji ya ɗauka da murna, idan ta haifi ya mace ya binne yarinyar da ranta. Akwai wanda an mar haihuwa baya gari, kafin ya dawo yarinyar ta girma ta zama budurwa, tana budurwa ya binne ta da ranta. Saboda tsabar jahilci da lalacewa ta al'ummar jahiliya, bautar gumaka ta zama ruwan dare. Kowane gida suna da gunki, kowane gari suna da gunki, kowace anguwa suna da gunki. A gida mai gida na da nashi, jama'ar gida na da nasu. Idan mai gida zai yi tafiya, tunda ba zai iya kinkimar gunkin sai ya tafi tare da shi ba, sai ya samu dutse, sai ya sa cikin jaka. Wannan dutsen shine Allah sa da zai ci gaba da bautawa. Idan ya je da tsakar daji zai kwana, ya aje zango, sai ya tara ƙasa, ya ɗauko ƙyalle ya shimfiɗa a kan ƙasar, ya ɗauko ruwa ya yayyafa, ya fesa turare, ya ɗauko dutsensa, Allahnsa na dutse, ya ɗora a kai, ya yi wa dutsen ɗawafi, ya yi wa dutsen sujada, ya ɗaga hannu yana addu'a, yana: "Dutse ka kare ni, dutse ka shiga tsakanina da bala'i, dutse dajin nan akwai kwankwammai, dutse sai ka tashi tsaye, dutse maganin makarai, dutse, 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 dutse." Idan ya ci gaba da tafiya, da safe ya ɗauki dutsensa, Allahnsa na dutse. Idan yana tafiya sai ya ga wani dutsen da ya fi wannan kyau, sai ya jefar da tsohon Allahnsa, sai ya ɗauki wannan sabon dutse, sai ya saka, ya yi sabon Allah a halin yanzu. Akwai wanda ya zo zai girkin abinci a daji, ya samu duwatsu guda biyu yana so ya murhu, ya nemi dutse na uku ya rasa, ya buga ya buga bai samu ba, ga yunwa ta tasa shi a gaba. San sai ya tuna da Allahnsa na dutse, sai ya ce ai ta faɗi gidan sauƙi. Sai ya ɗauko wannan Allah nasa na dutse, ya ce to Allah ka yi haƙuri, kai dai ka san da na samu wani ba zan saka ba, to kuma an samu matsala. Sai ya ƙara da Allahnsa na dutse, ya zama cikon dutsen murhu, ya ɗora wa Allah tukunya aka sha girki. Bayan ya gama kuma ya ɗauko Allah na dutse ya sake wankewa, yana kuka ya fesa masa turare, ya sake mai da shi a jaka, kuma ya ci gaba da yi masa sujada a kan hanya. Wannan hoto shi ne hoton al'ummar jahiliya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya same ta. A daidai wannan lokaci al'umma ta lalace, aure ya zama iri-iri.
Aisha radiyallahu anha tana cewa saboda lalacewar al'umma an kai matsayin da aka yi auren neman iri. Idan ka ga wani saurayi kyakkyawa a unguwarku ko wani mutum mai daraja da kana so ka haifi ɗa da ya kama da shi, sai ka je ka roƙe shi. In ya amince, matarka in ta gama jinin haila ba za ka kwanta da ita ba, sai ka kai wa wannan saurayi ya yi ta kwana da ita har ya dirka mata ciki. Idan ta samu ciki, ciki yakan kama, aka tabbatar da ciki ya zauna, to sai ka zo ka yi godiya, ka karɓi matarka, sai ka dawo da ita gida. Idan yaron ya haihu, in ya yi kama da wancan saurayi, to buƙata ta biya. In bai yi kama da shi ba kuma ya rage naka, shi dai ya shata masulla a banza. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Yana daga ɗabi'ar mutanen jahiliya saboda lalacewa, karuwanci ya kai ga matsayin akwai matan da ke sa tuta a ƙofar gidansu, a ƙofar ɗakinsu. Da ka ga wannan tuta, ka san wannan mata karuwa ce. Abin da za ka yi, ka shiga ka ba ta adireshi, ko da kuɗi ko babu, ka yi zina da ita, ka kama hanya ka tafi. Idan ta yi ciki sai ta haifa, to sai a tattaro duk wayanda suka taɓa zina da ita, ko dai a nemo wayanda za su gane kama, ko za a gane yaron da waye kama, ko kuma ita da kanta da kintata ta ce ɗana na wane ne, shi kenan yaron ya zama da wannan da aka ambata. Wannan ita ce rayuwar al'ummar da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya same ta. Allah ya ba shi kwangila cewa a gyara ta, a tsaftace ta, a mai da ita da tsantsar al'umma, a mai da ita al'umma mai kunya, a mai da ita al'umma mai aƙida, a mai da ita al'umma mai adalci, a mai da ita al'umma da ba ta zalunci, a mai da ita al'umma mai girmama na gaba, a mai da ita al'umma mai tausayin ƙanana, a mai da ita al'umma da ta san darajar mata, a mai da ita al'umma da ta san darajar yara, a mai da ita al'umma mai amana, a mai da ita al'umma mai kawaici, a mai da ita al'umma mai karanci, a mai da ita nagartaccen al'umma da za ta zama misali ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wata hanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi domin canja wannan al'umma? Sai Allah ya ba shi ka'ida, sai ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
إلى ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن الشيطان إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am. Inna rabbaka. Sannan Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma. Idan za ka yi kira, kai kira da hikima, in ji Allah madaukakin sarki, wal mau'izatil hasana, sannan kai kira da ainihin wa'azi mai kyau domin gyara wannan al'umma. Sai Allah ya dora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu biyu: ad-da'wa bil hikma da al-mau'izatul hasana. Kira da hikima, sannan da wa'azi, wa'azi mai kyau. Me ake cewa kira da hikima? Me ake cewa wa'azi, wa'azi mai kyau? Shine uslubi, manhaji irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen da'awa. Wannan ne dalilin da yasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, abin da muka riƙe shine wa'azi, abin da muka riƙe shine da'awa, abin da muka riƙe shine kira zuwa ga Allah. Wani a cikin kuda yana daura guru, wani yana daura laya, wani baro uwa uba, wani ɗauke tsini, wani kaudabara, wani kaskaifi, wani badu, kowa da irin shirkarsa. Wani ya faɗi ya kira sunan wani Allah, wani zina ya ɗauke ta ado, wani ɗan luwaɗi ne, kowa da irin ɓannar da yake aikatawa. Amma a sanadiyar addawa bil hikma wal mau'izatul hasana, yau gashi wannan al'umma ta canja, ta zama irin wannan al'umma da muka samu. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi kasa a gwiwa ba. Haka ya tashi ya fara da'awa, ya fara kira, ya fara wa'azi. Makiya addini da makiya sunna suka yi ta a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tuce, ya jajirce, ya kafe kafuwa irin ta dutse, ya tare a rami da ka duk bala'in da ya tunkare shi akan wannan da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe, bai ja da baya ba. Ya yi wa'azi a Makka, ya kira, ya yi da'awa. Sun kafirce, sun bijire, sun ki su ansa, Tsakanin Makka da Ɗaif tafiya ce da ta kai wajen mil 60. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka da kafa, ba akan abu hawa ba, haka ya taka zuwa Ɗaif. Tun daga Makka har zuwa Ɗaif, duk ƙauyen da ke kan hanya ba ƙauyen da Annabi bai shiga cikin ƙauyen yayi wa'azi ba. Amma har ya isa Ɗaif bai samu mutum ko ƙwara ɗaya canjin kariya musulunta ba. Bayan ya je Ɗaif, ya wuce kai tsaye zuwa fada, yawa sarki wa'azi, aka yi mai martaba wa'azi da manya-manyan mukarraban fada, amma suka bijire suka ce ba za su yarda da saƙon ba. Annabi ya ce in ku ba za ku karɓa ba, ku banni in je in isar da shi zuwa ga talakawa. Annabi ya wuce ya fara bin gida-gida, ƙofa ƙofa, yana yin wa'azi, yana isar da saƙon Allah. Amma masu mulki suka sa wawayen gari suka rinka jifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An mai rotse da dutse, jini sai da ya jika rigar sai ya shiga cikin takalmansa. Zaidu da ke tare da shi ya faɗi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare bai isa kasa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ta bakin gari ana raka shi da dutse har ya isa wata gona, gonan wasu manya-manyan arna guda biyu, Utbatu ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a. Annabi ya shiga cikin wannan gona, ya jingina jikin danga, ya yi addu'a sannan mai ban tausayi, ya yi addu'a sannan mai zubar da hawaye, yana nuna wa Allah rauninsa, yana nuna wa Allah rashin ƙarfinsa, yana neman taimakon Allah, yana neman agajin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan yanayi, sai gashi masu gonar sun hango shi, sai suka turo wani yaron su da ake cewa Addas domin ya so ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inabi. Addas ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa mashi. Annabi da ya karɓi inabi da zai sa a baki sai ya ce bismillah, da sunan Allah. Addas sai mamaki ya kama shi, ya ce hadhihi kalima la taquluha ahlu hadhihi albilad. Wannan kalmar da ka faɗa mutanen nan ƙasar ba ta cewa bismillah idan za su ci abinci. Manzon Allah ya ce kai kuma wane ne kai? Ya ce suna na Addas. Ya ce kai ne addinin ka? Ya ce ni ba nasare ne. Ya ce kai mutumin ina ne? Ya ce min ƙaryatu Ninawa, na fito ne daga wata alƙarya da ake cewa Ninawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce Allahu akbar, qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Ka fito daga garin mutumin kirki shine Annabi Yunus dan Matta. Nan take Addas ya ce kai fa tarihu Yunus ibn Matta, yaya aka yi kasan Yunus dan Matta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana nabiyyan wa ana nabi. Yunus dan Matta annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san yan uwanmu. Nan take wannan banasare ya faɗi kasa yana sumbantar kafar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi yake baka hoton wahalar da Annabi ya sha a wajen da'awa, a wajen isar da saƙon Allah. Amma sai ga ya bayan ya gangaro yana sallah yana karatun Alqur'ani mai girma, sai ga aljanu sun ji karatun Qur'anin manzon Allah sun musulunta. An ba mutane sun ki karɓa, aljanu sun tsinta akan hanya sun yi imani. Allahu akbar. Wannan da'awa, wannan kira zuwa ga Allah, saboda aiki ne muhimmi, aiki ne mai ƙarfi, wannan ya sa musulunci bai bashi a sake ba, ya sa ƙa'idoji da wayannan ƙa'idoji su ake buƙata ka bi domin isar da wa'azi, domin isar da da'awa. Wa'azi ba a more ba ne, wa'azi ba a sha ruwan tsuntsaye ba ne, ba tsine wa mutane ake cewa wa'azi ba, ba zagin mutane ake cewa wa'azi ba, ba habaici ake cewa wa'azi ba. Abin da ake cewa wa'azi shine isar da saƙon Allah ta hanyar umarni da abin da Allah ya ce a yi, da hani da abin da Allah madaukin sarki ya hana. Wannan ne dalilin da yasa duk inda zaka ga Allah ya ambaci kalmar wa'azi a Qur'ani mai girma, zaka ga ana magana ne akan umarni da abu mai kyau da hani da abin da Allah ya hana. Mai wa'azi abin da ake tsammani ya yi, ya umarci mutane da abin da Allah yake so, ya hana mutane abin da Allah baya so. Ana raba duk ayoyin da suka yi magana a Qur'ani mai girma akan wa'azi, zaka ga akan wannan manhaji suke tafiya. Me yasa na faɗi wannan magana? Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Yawa. To kuma suratul Nisa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى الله كان سميعا بصيرا.
To fa ko ma ko talaki ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Yawa.
واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Tazarce, tazarce, tazarce.
وإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
وأشهدوا ذوي
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
وأقيموا.
وأقيموا الشهادة لله.
To ka zo nan gari, ka zo, ka zo.
ذلكم يوعظ به من كان منكم.
Zalik.
ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
To bar ko tsallaka suratul Baqara: wa idza talaqtum an-nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'budu.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
To ka zo.
ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
A to ba zalikum.
ذلكم يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yawa.
ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kai barakallahu fika wa fataha Allahu alayka wa zawwajaka Allahu imra'atan salihatan takunu ma'aka fil janna muhafafatan bayda ghayra mubadatin tara'ibuha mas'ulatin kabbajan. Wannan ayoyi su za su nuna maka me ake cewa wa'azi. Umarni da abu mai kyau da hani da mummuna shine abin da ake cewa wa'azi. Idan ba kai wannan ba, sunan ka ɗan kato bana, sunan ka ɗan kwaba, ba a ƙirga ka cikin masu wa'azi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza ballaqatumun nisa, idan kuka sake mataye. Malamai suka ce akwai ladubba guda biyu a cikin wannan aya. Farko, annabin da Allah ya zo zai magana da shi sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Aka saka ya sunan, aka ba shi wani matsayi domin nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya saba da usulubin da Allah yake magana da sauran annabawa. Duka annabawan Allah, in Allah na magana da su, sunan sai yake kira kai tsaye, amma banda Annabi Muhammad, farin jakada, Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ya zama girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne. Kun ga daga Bakara har Nasi ba inda Allah ya taba cewa ya Muhammadu, amma sauran annabawa, annabi wato Adam, Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjukal janna.
قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Annabi Nuhu, Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatun alayka.
بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن
Annabi Musa, Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka fakhla alayka.
إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Annabi Zakariya, Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin.
زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Yahya, Allah ya ce ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa.
يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Ibrahim, Allah ya ce ya Ibrahim.
Muhammadu. Wane mutum yanzu mutuwa? Annabi mufarin jakada. Waye kai, waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Waye samu yabo kamar ka? Duniya waye kamar ka? Duk wanda ya ki kamar gaba, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce idza tallaqatumun nisa, idan kuka sake mataye. Da farkon surar ana magana ne akan Annabi Muhammad, aka ce ya ayyuhan nabi, amma abin da za a faɗa shi ne saki. Allah baya son saki duk da ya halarta, idan ba larura ta tilasta ba, sai aka jingina zuwa ga al'ummar, ba jingina zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Aka ce idza tallaqatumun nisa, idan kuka sake mataye. Malamai suka ce abin da ake nufi ba in ka riga ka sake matar ba, yayin da ka shirya za ka sake matar, shine idza tallaqatumun nisa, yayin da za ku sake mata. Sai Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna, to ku sake su a yanayin da za su fuskanci iddarsu. Da wannan ne malamai suka ce akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a, akwai saki na ba ruwanmu. Wanne ne saki na sunna? Shine ka sake mace a lokacin da muke cikin tsarki, ba tana cikin jinin haila ba. Ka sake mace a daidai lokacin da bayan tana cikin tsarkin, tsarkin ya zama baka sadu da ita a cikin wannan tsarkin ba. Idan ka sadu da ita a cikin wannan tsarki, an samu matsala. Abu na uku, idan za ka sake ta, ka sake ta saki ɗaya, kar ka ce ka saka saki biyu ko saki uku ko saki 59 dan kai ne shugaban mahaukata na jihar Katsina. Idan za ka saki, ya zama da kuma saki guda ɗaya shi ne sakin da kai, ba bakar magana, ba wulakanci. Menene saki na bidiya? Ka sake mace tana jinin haila ya zama saki na bidiya. Amma malamai sun ce akwai wuraren da ya halatta a sake mace ko da tana cikin jinin haila. Wasu wurare ne wayannan? Mace ko da tana jinin haila, idan tana da ciki, domin mata, akwai mata da suke da ciki suna yin haila, akwai matan da in suna da ciki ba sa yin haila. To mace wacce tana da ciki amma tana yin jinin haila, malamai suka ce ko da tana cikin jinin haila, idan aka sake ta a wannan lokaci ya halatta, bai zama saki na bid'a ba. Yanayi na biyu shine idan sakin ya zama li'ani ne, ko da tana cikin jinin haila ya halatta a sake ta idan saki ne na li'ani. Wuri na uku, idan sakin kur'i ne, malamai suka ce ko da tana jinin haila, idan za a raba auren ta hanyar kur'i, nan ma ya halatta. Malamai sun kara da na huɗu, suka ce idan wato ya zama ila'i ne, nan ma rabuwa da mace ta hanyar ila'i shi ma ko da tana cikin jinin haila, malamai suka ce a nan gurin an daga kafa, an yi wa bawa afuwa a kai. Amma idan ba wayannan wuraren ba, ba a sake mace tana jinin haila. Sannan ko da ba ta jinin haila, idan bayan ta yi tsarki ka taɓa saduwa da ita, to nan ma ba a buƙata ka sake ta. In ka sake ta ya zama saki na bid'a, domin bai zama fa talliquhunna li iddatihinna ba. Sai Allah madaukin sarki ce wa ahsul idda, sannan ita iddar ku kiyaye ta, ku ainihin kirge ta, ku kirkige ta, domin kada a yi auren wannan mata alhali idda ta bata kare ba. Shine wa ahsul idda. Sai Allah ya ce wa.